Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda shirin na Labarin Zuciya ta cikin shi ne mukan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon da FM ne ɗauki nauyin shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. A yau shirin namu na musamman ne, kamar yadda a bisa al'ada dukkanin lokacin da muka karkare littafi mukan yi ƙoƙari mu gayyato marubucin domin tattaunawa da shi dangane da manya-manyan batutuwan da suka shafi cikin wannan littafi. Kuma a yau cikin ikon Allah muna tare da marubuciyar wannan littafi da muka gama, Wani Jinkirin. Ina magana ne akan Rabi'a ta Hanga, mawallafiyar wannan littafi. Kuma a madadin wannan gidan rediyo da masu sauraro ga baki ɗaya, muna yi miki barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ni ma ina muku fatan alkhairi da fatan na same ku lafiya.
To, wannan littafi na Wani Jinkirin gashi Allah ya sa mun kammala shi, kuma za mu so wato ki ɗan yi mana bayani dangane da wasu abubuwa musamman waɗanda suka shafi shi wannan littafi. Amma kafin mu fara yi miki tambayoyin da suka shafi shi wannan littafi, za mu so ki ɗan ba masu sauraro ɗan takaitaccen tarihin ki domin su san wace ce ma Rabi'a ta Hanga.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'atu Rufa'i Hanga, kuma an haife ni ne a cikin jihar Kano, ne 'yar asalin jihar Kano ce, a cikin unguwa da ake kira Hanga Municipal Local Government a cikin Satatima. An haife ni ne a shekara ta 1993. Na taso na yi primary school ɗina a cikin garin Kano, na yi secondary school ɗina har zuwa tertiary institution, kuma yanzu muna kan ci gaba da yin karatu. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
To, wannan littafi da kika rubuta mai suna Wani Jinkirin, mai sauraro zai so ya sani, shin wannan littafi shine na farko da kika fara rubutawa ko kuma kafin shi kin rubuta wasu littattafan a baya?
A'a, wannan littafi ba shine littafi na na farko ba. A cikin littattafan da na rubuta shine littafi na na bakwai. Amma kuma shine littafi na na farko da ya fara fita wanda aka karanta shi a gidan rediyo.
Shi wannan littafi na Wani Jinkirin labari ne ga shi mun ji shi, kuma mutane sun faɗaku sosai da jin wannan labari. To, za mu so mu ji shin wannan labarin ƙirƙirarren labari ne koko ya taɓa faruwa a gaske? Kin san wani lokacin wani abin kan iya faruwa da marubuci ya rubuta labarin a kai, ko kuma ya faru da wani wanda yake makusancinsa, ko kuma wani ya bashi labarin abin cewa ai an taɓa kaza da kaza, sai ya rubuta labari akan wannan, ko kuma haka kawai za a iya zaunawa a ƙirƙiri wata rayuwa a rubuta ta yadda idan an karanta sai a ji kamar wannan abin ya faru a gaske. Ke daga wani ɓangare kika rubuta, daga na gaskiya ne labarin ko ko ƙirƙirarsa kika yi?
Gaskiya ƙirƙirarren labari ne wanda na ƙirƙire shi a bisa yadda na duba yadda zamantakewa take tafiya ta rayuwa. Wannan dalili ne yasa na ƙirƙiri wannan labarin na rubuta domin na faɗakar da shi kuma mutane su amfana da shi.
Idan na fuskanci ki, kamar shi wannan labarin, wannan littafi, za a iya cewa ke kika ƙirƙiri abinki. Abin da nake so na sani a cikin wannan littafi, mun ji kin yi amfani da garuruwa musamman jihar Katsina, kuma ga kike haifaffiyar jihar Kano ce. Mai sauraro zai iya tunanin cewar ya aka yi har kika san, ko kuma ya aka kina da wata alaƙa ne da jihar Katsina, ko ko duk garuruwan da muka ji a ciki ƙirƙirarru ne, ko ko akwai waɗannan garuruwan? Da farko dai za mu so mu ji shin kina da wata alaƙa ne da jihar Katsina har kika rubuta labarin wanda ya shafi kusan za a iya cewa duk a cikin wannan jiha aka gama shi?
Kwarai kuwa, ni kuwa nake da alaƙa da jihar Katsina domin mahaifiyata 'yar jihar Katsina ce. Kuma wannan gari da na yi amfani da shi mai suna Mashi gari ne wanda a nan aka haifi mahaifiyata. A nan ta tashi har ta yi aure, aure kawo ta cikin jihar Kano. Don haka dukkan garuruwa da garin da na yi amfani da shi da unguwannin da na yi amfani da su ba ƙirƙirarru ba ne, akwai su kuma da gaske akwai su a cikin jihar Katsina.
Na'am, to kamar unguwanni da kika amfani da su ba duk su ma akwai?
Kwarai, akwai su gabaki ɗaya.
To, wannan labarin bai taɓa faruwa a waɗannan garuruwan ba kenan?
Gaskiya bai taɓa faruwa a waɗannan garuruwan ba, kawai dai na yi amfani ne da garin saboda mahaifiyata ta ji daɗi ta san cewar ina sane da garin su, sannan kuma na san gurare da abubuwa da yawa akan garin su.
Misali dangane da sunayen makarantu da asibiti da sauransu, su ma waɗannan duk akwai su koko ƙirƙirar su kika yi?
Kamar su General Hospital da na yi amfani da su, su ma gabaki ɗaya akwai su, babban asibiti ne a cikin Katsina. Yawanci gaskiya dukkan abubuwan da na yi amfani da su akwai su a ciki. So amma kuma saboda ka san kada a ce misali na kama suna sannan in faɗi sunan gari ko sunan unguwa ya zo ya daidaita. Kamar misali da na yi amfani da hakimin garin Mashi, da gaske akwai hakimi a garin Mashi. So idan na kama sunan shi na faɗa, kaga za a ringa to ko dai haka hakimin yake, ko kuma shi dagacin Tsamiya da ya abu, kamar in yi mistake in faɗi in kama sunan shi, kaga zai zamo da haka. Hakan ne yasa nake dan caccanza wasu abubuwan da akwai su da gaske, to amma kuma sai na dan canza ta wata sifa ta daban.
Idan muka kalli abin da ya shafi shi jarumin wannan littafi, ga shi dai za ki ga shi mai kuɗi ne kuma babansa hakimi ne, sai kuma gashi yana samun matsala da matarsa wadda za a iya cewa auren zumunci aka yi musu da ita, maman Siraj wato Amina kenan, wadda sunan mamansa mata ce. Shin me ja hankalinki har wato kika rubuta labari musamman dangane da yadda zamantakewa take tsakanin shi wannan bawan Allah da kuma wato matarsa? Shin dama ana samun irin wannan a gaske ne koko kawai shi ma dai kirkirarren abu ne?
Sosai ana samun irin wannan a cikin al'ummar mu. Ba kowane attajiri ba ne yake da kwanciyar hankali a cikin gidan shi. Akwai wasu in suka ga kamar mutum yana da kuɗi za su ce a aiwa ne yana da kuɗi naka a cikin gidan shi kwanciyar hankali ne. Baka san abin da yake tattare da mutum ba. Wannan dalili ne sa na yi rubutu akan haka, cewar ba kowane mai kuɗi ba ne yake da kwanciyar hankali a cikin gidansa. Kamar yadda zan ce ba kowane talaka ba ne ake kin zaman lafiya a cikin gidansa. Wannan ne yasa na yi rubutu akan hakan.
Misali dangane da ita wato Amina ɗin da kuma irin halayya da take nunawa, za ki ga za a iya cewa ta rena mijin nata, baya iya sarrafa ta, za ki ga kusan duk abin da take so shi take yi. Ana samun mata waɗanda har suke wa mazajen su irin wannan abin ko a gaske?
Sosai ma kuwa ana samun mata da suke wa mazan su irin wannan haka. Ita kaga takamarta wani mijinta tana son ta, don haka ta samu wani dama, ta samu wani opportunity da za ta yi mai abin da ta ga dama. Kuma sannan sosai akwai masu halayya irin ta Amina, ganin sun samu miji na gari, miji salihi wanda babu ruwan shi, yana ƙoƙarin ya ga ya kyautata musu, to sai su ga kamar tsoron su miji yake ji, ko kuma su yi amfani da wannan damar domin su dinga cin zarafinsa.
Misali dangane da ita wannan halayya ta Amina da ta nuna, kuma a ƙarshe gashi har auren ta ya zo ya mutu, ta je ta auri wani ɗan siyasa wanda daga ƙarshe shi ma ya naɗa mata duka har aka zo aka rabu dutse a hannun riga. Shin wani saƙo kike so ki tura mata, musamman matan masu hali, dangane da halayyar Amina?
Abin da nake so na ji hankali ga mata musamman masu irin halayyar Amina shine ƙarshen alawa ƙasa, kuma duk nisan gari in dare gari zai waye. Muddin mutum zai kasance mai hali irin da Amina, ƙarshen sa baya taɓa yin kyau ko ya kasance a cikin daɗi. Akwai mata da yawa a duniya. Ke Allah ya baki wannan damar a cikin gidan mijinki, amma biki amfani da wannan damar ba. Ki sani akwai wata a waje wacce wata rana za ta zo ta maye gurbinki, wanda ke kuma za ki tashi a cutar babu. Mata gani suke yi kamar idan suka samu mijinsu sun gama samun shi duk duniya, walau ta hanya asiri. Shi ko asiri baya tasiri, karyewa yake. In an yi shi karyewa zai, sai dai ki ta rayuwarki a haka. Sannan kuma ina so in ja hankali ga mata masu irin halayyar Amina da dan sun ga suna da dukiya su saka wa 'yar aiki kowane abu a cikin gida cewa ita za ta dinga yi. Wannan ma babban kuskure ne ga mata. Misali ita kaga Sa'adatu ita take yin komai na wannan gidan. To dama mijinta kaga mai son girki ne, kuma yanzu ya zo ya sami yarinyar da take mai girki. Duk muninta za ta rinjaye shi ya ga ya aure ta. Shi namiji kyau zai iya auren ki dan kyanki, amma kuma akwai wata sifa da abubuwan da baki da su zai rinjaye shi ya tafi gurin wata domin ya ga ya kawo ta cikin gidansa domin ta yi mai. Sannan kuma halayya Amina akan abin da ta yi wa mahaifiyarta, dama in ka duba mahaifiyarta ta ce abin da kika yi min ke ma kin haifa za a yi miki. To bata kai ga ganin hakan ba, Allah ya taimake ta sai rayuwa ta samu ta takaice a daidai wannan gurin. To dan Allah mata masu sauraron wannan shiri, ina fatan za a yi amfana da abin da aka ji aka kuma saurara domin a gyara kuskure.
Zan iya cewa kenan mata musamman waɗanda suke masu wadata ko kuma matan maza masu wadata waɗanda sukan ɗauko 'yan aiki waɗanda suke musu wasu abubuwa. Wato akwai, kina son ki ce akwai haɗari mai girma kenan a gurin su irin waɗannan matan idan ya kasance ba sa iya tsayawa su yi wa mazajensu abin da ya kamata su yi, Domin wannan zai iya kaiwa ga shi wannan mijin ya ji wannan wato 'yar aikin ta kwanta masa, daga ƙarshe kuma sai a samu a soyayya ta shiga tsakani har ta kai ga ya aure wannan 'yar aikin. Kenan ya kamata su zage dantse wajen ganin cewar sun yi duk abin da ya kamata don gujewa wannan halin da Amina ta samu kanta a ciki.
Kwarai ma kuwa, ni a gani na cikakkiyar mace ita ce wacce za ta zauna a cikin gidan mijinta, ta yi mai girkin ya ci, ta gyara mai gidansa, ta yi mai tarbiyyar yara. Dukkan ki, duk dukiyarki, idan har ba kya yi wa mijinki wannan abu, a gaskiya akwai babban matsala kuma babban kuskure ne. Matanmu yanzu da yawa suna haka, su ɗebo 'yan aiki su zuba a cikin gida, kawai ki shige ki tafi. Ba a ce kar ki aiki ba, za ki aiki to, amma kan saka cinye yawan da ba za ki mai girki ba, ba za ki kula da tarbiyyar 'ya'yansa ba. Kullum ba nan, ke ce wannan gari, ke ce wannan gari, ke ce wannan gari. Ni a gani na kamar babban kuskure ne haka. Kamar yadda ita Amina ita ce ta tafi China, ita ce ta tafi wannan ƙasar. Duk wata tafiya idan ba da mijinka ba, wace irin tafiya ce a cikin addinin Musulunci? Ba a ce ka nemi halak ɗinka ba.
An ce ma akwai tafiya da ta yi ta kakkashe wayoyinta don ka a ce ta dawo tun da bata gama abin da take yi.
Kwarai mako, wanda lokacin har ɗanta Sajid ya mutu ba ta nan. Wannan babban kuskure ne. Me za ki je ki a ƙasar Dubai ba tare da kin tafi da mijinki ko 'ya'yanki ba? Ai su kuɗi, neman kuɗi halaka ne to, amma babban farin ciki shine ki tafi da mijinki, ki tafi da 'ya'yanki. Wannan shine abin da addinin Musulunci ya tsara mana.
Dangane da wannan batu, akwai wasu abubuwa da suka dinga yawo a social media a 'yan satuttukan da suka wuce. Ina son ki ɗan yi tsokaci a kai dangane da mata da suke ta rubutu akan cewar su ba za su yi mijinsu wanki ba. Kin ga za a iya cewa kamar mace ta yi mijinta wanki kamar wani abu ne wanda yake da alaka da kyautatawa, musamman kamar yadda kika yi magana, mace ta zauna ta yi wa mijinta abin da yake so. Shin mata da yawa wasu sukan ce su ba za su yi ba saboda kayansa ma ba sa wankewa a gidansu, ta yaya za su je su yi wani wanki don sun aure shi? Me za ki ce dangane da wannan al'amari?
Abin da zan ce dangane da wani al'amari, zan ce kamar babban kuskure ne. Yi wa mijinki wanki ba haram ba ne ba. Idan har za ki zauna ki ɗauki waya ki siyo kati, ki sa data, ki wani abin na daban wanda ba za ki samu lada a kai ba, me zai hana ba za ki wa mijinki wanki ba? Ba a ce wai ki haɗo kayansa kala 10 ki wanke ba, amma misali kamar irin yan pyjamas ɗinsa, yan ƙananan kaya dai za ki iya wanke mishi. Inda soyayya ma za ku iya zama da ke da shi, yana sabawa kina wankewa, shi ma wani duk rayuwa ne, zamantakewa ne ta aure mai kyau. Don haka mata masu cewa ba za su yi wa namiji wanki ba, dama ba wai wankin da ake nufi ki zage ki ta mai wanki kala kala ba. Zai hana ba za ki faranta mai ba? Ni dai a for my own observation, abin da na fahimta na nake so na ce a nan shine, idan har mijinki ya tsare miki komai na rayuwar duniya, ba abin da kika nema kika rasa, da ki tsaya ki bata kanki lokaci, ware ki samu lada. Idan muka yi duba da lada fa za ki samu, ba fa wai wani abu ne na haramci ba. Idan kika yi abu ne mai kyau, ba wai cewa akai kullum a'a sai kin yi ba, amma dan kin wanke wa mijinki kaya, ni dai a gani na macen da ta wanke wa mijinta kaya mace ce wacce za a kira mai tarbiyya, ba wacce ba ta waye ba.
Muna magana akan abin da ya shafi halayyar ita wannan wato Amina Maman Siraj. Akwai ɗanta Sajid wanda yake da nakasa haka a jikinsa, wanda saboda wannan nakasar ta wofintar da shi. Daga ƙarshe 'yar aikinta wato Sa'adatu ita ce ta zo ta rungumi yaron, har dai daga ƙarshe dai Allah ya sa ba mai tsawon kwana ba ne ya rasu. Wanda jan hankali zaki dangane da iyaye, musamman mata ko maza, waɗanda idan Allah ya ba su 'ya'ya waɗanda suke da wata rashin lafiya ko wata larura suke wofintar da su? Me dalilin ki na rubuta wannan labari wanda kuma daga ƙarshe gashi har ya kai ga rasa shi wannan rayuwar wannan yaro?
Babban abin da ya ja hankali na rubuta wannan labari akan Sajid, na shigo da shi cikin labarin nan, akwai wata mata wacce na sani wacce Allah ya bata yarinya mara lafiya. To matar takan ko fita za ta yi sai ta ɗaure yarta ta a cikin gida, wanda yarinya ce ya ƙararrama. Wannan abu da na gani ya tayar min da hankali, na ce ni kuma bari na yi rubutu akan haka. Su ‘ya'ya daga inda Allah ya ba mu su amana ce Allah ya ba mu, walau ɗa lafiyayye walau ɗa mara lafiya. Kuma Allah ya baka ne ya jarabce ka domin ya ga yaya za ka yi, shin za ka karɓi wannan jarabta da ya baka, za ka cinye wannan jarabawa ko kuma za ka faɗi. Allah ya bata yaro mara lafiya, me ya ta zauna ta rungume shi, ta kula da shi har zuwa ranar da Allah zai raba su da shi. A sai ta ga ba ɗa ne mai muhimmanci ba, ta banzatar da shi. Shi ma fa ba zaɓa ya zo a haka ba, Allah ne ya halicce shi a haka.
To madalla, muna godiya sosai. Masu sauraro, shirin Labarin Zuciya kuke saurara na musamman tare da ni Murtala Abdullahi Dan Surin, da muke tattaunawa da marubuciyar Wani Jinkirin, wato Rabi'atu Hanga, da muke tattauna da ita kai tsaye a yanzu, kuma muke mata tambayoyi dangane da abubuwan da suka shafi wannan littafi. Sannan wato idan na ci gaba da tambayar ta, akwai inna A cikin wannan littafi wadda ita kaka ce a gurin wato jaruman littafin Sa'adatu. Inna ba ta son 'ya'ya mata, kuma tana ganin kamar samun su wani zunubi ne ko kuma wani naƙasu ne a wannan gidan nasu, musamman ga ɗanta, wanda tana ganin kamar samun waɗannan 'ya'ya matan kamar shi ya jaza masa talaucin da yake ciki, wanda kuma daga ƙarshe a sanadiyar waɗannan 'ya'ya mata ga arziki ya zo ya same su, don ita ma ina ga har Saudiya aka kai ta a cikin wannan labari. Wani saƙo kike so ki tura dangane da mutane masu halayya irin ta inna na ƙin jinin 'ya'ya mata?
Sakon da nake so na tura al'umma shine haihuwar ya mace ba masifa ba ne ba. Da muka duba da abin da Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar idan ka tarbiyyantar da ya mace guda ɗaya, tamkar ka tarbiyyantar da al'umma ne. Kuma ita ya mace tamkar tsamiya take, idan aka jiƙa ta kowa zai iya shanta. Mutane da yawa sukan tsorata idan suka ga Allah ya azurta su da 'ya'ya mata. To ba wani abu mutane suke gudu ba, bai wuce a ce an tashi aure za su yi kayan ɗaki, za su yi waye, za su yi waye ba, komai sai an mata. Shi kuma namiji shi zai fita ya kawo, wanda wannan babban kuskure ne. Masu iya magana ma kan ce kan da kafi a yanzu mutanen mu sukan ce da kafi gwamna gwara ka haifi matarsa, saboda za ka fi samun wani abin. Sakamakon shi gwamna yana can sabgogi sun mai yawa, ba shi da lokacin da zai tsaya ya bi ta yan uwansa da waye. Ita kuma ce duk abin da ta mu danginta za ta yi wa, so mace ta fi tausayi. Da haka mutane da Allah ya kamata su gane akwai masu irin wannan halayyar maza da mata. Namiji ya dinga jin haushi an haifa mai 'ya'ya mata, har ma ka ga wani idan yana da mata tana haihuwar 'ya'ya mata, in ya auro wata ta haifi maza sai ga an fi fifita waccan, wanda ba su san a wannan zamanin da muke ciki ba fa a zaɓe. Ni ba wai dan ina mace ba zan iya cewa kamar tarbiyyar 'ya mace ma yanzu a yanzu dai ta fi sauƙi akan ta ɗa namiji. Da haka kawai ka nemi Allah ya baka masu albarka, kuma sannan ka bi 'ya'yanka da addu'a Allah ya musu albarka.
Za mu je mu leƙa shafinmu na Facebook da muka samu saƙo daga wato Alkasim Isa Saji Rano, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. To gaskiya ni tambaya ta, shin wannan littafi me ya ja hankalin marubuciya ta rubuta shi, kuma me ya ja hankalinta ta samar masa da wannan suna na Wani Jinkirin?
Kamar yadda na faɗa maka da farko, na yi wannan littafin ne domin faɗakarwa kuma da yadda zamantakewar rayuwa take tafiya a yanzu. Littafin Wani Jinkirin ya samo suna ne akan ita Sa'adatu. Idan kai duba daga baki ɗaya sa'anninta da suka taso a lokacin ma da aka yi auren har da masu 'ya'ya biyar da masu 'ya'ya shida. So ina so in yi wa 'yan uwana mata wata magana guda ɗaya da kuma iyaye. Idan Allah ya jarabce ki, komai a rayuwar duniya kana buƙatar shi, amma kuma akwai abin da Allah yake jinkirta maka shi. Misali aure. Mutane da dama in sun gama ce sukan tambaye ta yaushe ne bikinki, wai ke yaushe za a yi aurenki, wai ke yaushe, wai ba za ki aure ba ne ba, wai ke har yanzu ba ki da tsayayye ba. Ban ce babu mata waɗanda ba sa zaɓen mijin da za su aura ba. Akwai macen da za ta ce aini mai kuɗi nake so, aini mai kaza mai kaza nake so. To amma abin da nake so in ce shine ita kanta mai cewa mai kuɗi take so, idan har Ubangiji bai rubuta mata za ta aure wannan mai kuɗin ba, ba za ta aure shi ba. To abin da nake so in gane, da mutuwa da aure da haihuwa abu ɗaya ne da suke tafiya lokaci guda. Kamar yadda ba zan zo in same ka in ce yaushe za ka mutu ba, haka ba zan tambaye ka yaushe za ka yi aure ba. Har shi namijin, akwai namijin da duk arzikin san Allah bai rubuto mai ranar auren sa ba, ba zai ba. Akwai wanda ba shi da komai, za ka ga azo ana yanzu auren nan kamar dole, kamar dole sai an yi shi. To fa Allah ne ya ce fa sai an yi wannan auren a wannan lokacin, kuma sai an yi shi. To abin da nake so in ya zai sa na rubuta wannan littafi Wani Jinkirin, ita Sa'adatu, wannan jinkirin alkhairi ne, gashi kuma ya zame mata alkhairi, ta samu miji na gari.
Akwai Lubuna Hafiz Ilyas ta ce fatan alkhairi take miki. Akwai Risilani Shehu Kibi ya ce masha Allah dan su nice, fatan alkhairi a koda yaushe. Gaskiya littafi daɗi kuma akwai darussa a cikinsa, sai dai kira ga 'yan uwa a riƙa haƙuri da duk halin da aka tsinci kai domin gudun faɗawa wani yanayi maras daɗi. Wato iya saƙon nashi kenan. Akwai wato Isiyaku Shehu ya ce gaskiya akwai littattafai da yawa da aka karanta a cikin wannan shiri, ba wai iya wannan littafin ba, har ma da na baya. Mun ƙaru da darussa masu tarin yawa, haka zalika mun ilmantu da ilmomi masu tarin yawa. Gaskiya mu daga gare mu babu abin da za mu iya cewa sai dai mu bi ku da kyawawan addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Allah ya ƙara wato ya ƙara ɗaga dala. Daga Isiyaku Yajin Mage Kibiya, Ƙofar Arewa Mahauta. To shi ma nan saƙon fatan alkhairi ne. Akwai Nura Haruna Adam, shi ma fatan alkhairi ya mana. Akwai Musa Hussein ya ce masha Allah, ina sauraron ku daga Neja State. To shi daga Neja yake sauraron wannan shiri. To wannan saƙonni kaɗan kenan daga cikin sakonninmu. Idan na dawo da tambaya kuma, akwai wato wasu marubuta yake ji sun ce wani lokacin kamar idea ta rubutu ta fi zuwar musu da daddare ko da safe. Wani sai ya ce sai ya ci abinci ya ƙoshi, Wani ko sai ya ce sai yana jin yunwa, wani ya ce sai yana mota, wani kuma yana bacci ma idea za ta zo masa in ya tashi rubuta. Ke kamar da wani lokaci kika fi samun damar yin rubutu? Wani lokaci ne basirar rubutu ta fi zuwar miki?
Aini a kowane lokaci ma nakan ji idea ta zo min. Amma mafi akasarin lokacin da nake samu ne rubutu, kamar misali idan ban da caji a waya ko ban da data da zan zauna in yi chatting, nakan ɗauko littafi in sa, da na fara rubutu sai in ji idea tana zuwa min. Kawai sai na fara rubutu, ban da takamaiman lokacin da idea take zo min. A kowane lokaci, wani lokacin ma tafiya nake kawai zan ji abu ya zo min, ya kamata in na je gida in zauna in rubuta guri kaza da guri kaza.
Shin menene babban abin da ya fara jan hankalinki har kika faɗa harkar rubuce-rubuce?
Na daɗe da son in ga na yi rubutu tun ina makaranta ina JS2. Na ji kawai a rayuwata ina so na ga na yi rubutu, musamman idan lokacin Hausa ya yi za a kira ni na karanta littafi kamar su Magana Jari, Ilimi Tushen Arziki. Wannan abu da saƙonnin da ake bayarwa yana matuƙar burge ni. Da haka tun da na taso na ji ina ƙaunar na ga na yi rubutun littafi. To amma hakan bai yiwu ba sakamakon muna makaranta babu cikakken lokaci, wanda doka ce ma aka kama ka kana karatun littafi za a dake ka, sai dai ka yi a ɓoye. Sannan a gida ma baka da wannan damar da zaka buɗe littafin Hausa ka karanta, saboda a da in ka duba ana ɗaukar littafin Hausa ne kamar littafi ne na soyayya wanda zai lalata wa yara tarbiyya, ba kamar yanzu da kai ya waye ya aka fahimci abin da ake so a isar a cikin littafi ba.
To misali a za mu iya cewa wace ce marubuciyar da take burge ki ko wani marubuci namiji wanda yake burge ki kike sha'awar salo irin na rubutunsa?
Marubuciyar da take burge ni ita ce Sumayya Abdulkadir Takori, wanda littafinta na fara karantawa a lokacin muna JS2 mai suna Siraɗin Rayuwa.
Ga shi yanayin na lokaci yana hararen mu, ko akwai wani sako da kike son ki isarwa masoya da abokan arziki? Amma kafin nan, bayan karanta wannan littafi naki na Wani Jinkiri, shin kin sassamu wasu saƙonni daga wato masu sauraro waɗanda suke taraki suna cewa littafin ki yayi daɗi, mun ji ana karanta littafin ki a rediyo?
Kwarai mako, lokacin da aka fara karanta littafi na a rediyo, yan uwana da abokan arziki da yawa sun kira ni wajen guda, zan ce an fi mutane 20. Ƙawaye na, wai dama kina da basira nan ko dai mu ai mun zata kawai a makaranta kike da basira, wasu kuma ko dai littafin wata kika ɗauka kika kwafa, wai dan Allah da gaske kika yi wannan labarin? Yan uwana da nake gaya musu, dan akwai uwata da na fara gaya mata ke fa ina rubuta labari, sai ce min ta kina da rubuta hauka. To ranar da ta ji an fara karanta labarin ta kira ni, ke wai wace Rabi'an kike nufi? Na ce ƙwarai mako ni ce. Wai da gaske kike? Na ce eh, sai ma kin ji an kira ni a gidan rediyo an yi hirar ne zaki yadda cewa ni ce. Sai ta ce ni wala ban taɓa tsammanin zaki basirar rubuta littafi ba. Sosai an yi min fatan alkhairi, an turo min saƙonni kuma an ce littafi yayi daɗi sosai.
Na'am, to wani fata ne gare ki ga masu sauraro, musamman masoya waɗanda suke bibiyar littattafai musamman irin naki ma, kuma sannan idan suna buƙatar littafi, tunda wannan shine za mu iya cewa aka karanta shi, ya za su iya samu?
Ina wa masoyana, yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina buƙatar addu'a akan abubuwan da na sa a gaba akan littafin nan na Ubangiji Allah ya sa mu albarka a cikin shi. Sannan masoyana, dan Allah duk wani abu da aka gani ba daidai ba a turo min domin in gyara kuskure na. Sannan kuma duk wani wanda yake da buƙatar littafi na ko yake buƙatar inda zai samu littafi na zai iya tuntuɓar ka. Sannan babban godiya ta ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, sannan ina yi wa mahaifiyata mama, Allah ya saka mata da alkhairi, Ubangiji Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara mata lafiya mai ɗorewa. Sannan babban godiya ta da zan yi a rayuwata wacce idan na tsaya na duba ba zan taɓa rufe bakina ba tare da na goge wannan mutumi ba, wato Honorable Sanata Rufa'i Hanga. Baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana, ya cika maka burukanka na alkhairi. Sakamakon tarbiyya da ka bani da makaranta da ka sa ni har na iya rubutun Hausa na kuma iya karantawa, su suka sa na samu matsayina a wannan guri da nake ciki. Na gode sosai baba, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana.
Masu sauraro, duka duka a nan wannan shiri na Labarin Zuciya na musamman ya zo ƙarshe. Muna fatan za a yi mana haƙuri sakamakon mu samu damar kawo muku shirin kai tsaye ba ta yadda za ku iya taɓa alli da ita wannan marubuci, amma insha Allah a nan gaba idan muka ƙara karanta wani littafin nata za mu yi ƙoƙari mu ga ta shigo don a tattauna da ita kai tsaye. Idan kuna da wasu tambayoyi kuma ku yi mata. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu da kuma shugaban sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma wanda yake tace shirin a kodayaushe Abba Ibrahim Lafazi, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku je mu a cikin wani sabon littafin da za mu samu.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.